Aminci Allah tabbata gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa mutane suna ta alhamdulillahi da jin daɗi in Allah ya yarda wannan zama da aka je yi a ƙasar Nijar Allah ya ba da nasara. Dan da alamu wannan zama da za a yi a ƙasar Nijar aka gudanar da shi, a cikinsa akwai alamun nasara. Dan a yadda suka tarbi mutanen da aka tura musu domin su sanar musu da cewa hukumar ECOWAS tana musu umarni da su mayar da mulki hannun farar hula. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa alamun nasara ya fara tabbata a kan zaman da hukumar ECOWAS ta tura manya-manyan mutane da su je su jagoranci ƙasar ta Nijar, su gaya musu hukumar ECOWAS ta zo neman su da sulhu da akan cewa su miƙa mulki a hannun farar hula. Inda mutane suna ta hamdala da alhamdulillahi da cewa wannan zama in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen wannan fitintunu da kuma cece-kuce ɗin da ake ta yi. Don wannan zama alamunsa ya fara bayarwa, in Allah ya yarda akwai ƙanshin gaskiya a ciki, kuma in Allah ya yarda za a sa a dace. Mu dai yanzu babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ba da zaman lafiya, Allah isa kuma a dace. Dan a gefe guda mutane suna cewa in Allah ya yarda wannan zama za a dace. To dai mu dai har yanzu dai ba mu san dai me aka yanke ba, amma nan da zuwa anjima mun tabbata za a san me aka yanke akan wannan zama da aka je yi na teburin sulhu a ƙasar Nijar. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ci gaban wannan rahoto. Za ku ji cewa an yanke wannan zama, an dace ko ba a dace ba. Dai ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu. A duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya, in dai kun danna mana subscribing za ku samu sababbin labaranmu. Mun gode.